Nan mutane ne suka yi jugum waɗanda abin ya ritsa da su suke ba wa manema labarai labarin yadda abin ya kasance a wannan waje. Wannan wani ne da abokinsa ya ɗauki hotonsa shi kansa lokacin da ya faɗi akan ƙasa, ya yi masa takaitaccen bidiyo a daidai lokacin da wannan tsautsayin ya faru. Ya ce ina kwance ban san me yake faruwa ba, sai jin ƙarar mutane kawai na yi dama da hagu ana ihu ana cewa ku taimaka, ku taimaka. Ko ina kuka kake ji na mata da ƙananan yara suna neman a taimaka musu, ni kuma ina kwance a nan gurin, nan gurin da kake gani a nan nake. A can gurin kuma matan nan wacce ta mutu da ɗanta tsakanina da su bai fi 'yan mitoci kaɗan ba. Na hango su kwance, bam ya tashi da su gaba ɗaya sun riga mu gidan gaskiya. Nan cincin da mutanen ƙasar Turkiyya ne suka zo domin nuna alhininsu a kan gawawwakin waɗanda aka kashe a wannan guri. Nan kuma mahukuntan ƙasar Turkiyya ne suka kawo ziyara wajen. An ƙawata wajen da tutocin ƙasar Turkiyya sannan an sanya filafilai. Ministan harkokin wajen Turkiyya kenan yayin da yake jawabi game da wannan abu da ya faru, yake cewa matsoratan da suka aiko mana da wannan wasiƙar, mun ga wasiƙar su kuma mun amsa, sai dai a sani cewa ba za mu taɓa karɓar saƙon ta'aziyar ofishin jakadancin Amurka ba, ba za mu karɓi ta'aziyar waɗanda suke renon 'yan ta'adda ba, waɗanda suke ta'addanci akan al'ummar ƙasar Turkiyya suke girgiza aminci da zaman lafiyar ƙasar Turkiyya ba. Daga cikin mutanen da tsautsayin ya ritsa da su akwai wani miji da mata waɗanda ba su jima da yin aure ba, duka zuwa yanzu sun haifi 'ya guda ne wannan tsautsayin ya ritsa da su. An ɗauki wannan hoton ne a lokacin ɗaurin aurensu. Sun halarci wajen wannan shaƙatawa dukansu biyun da mijin da matar tare da 'yarsu guda ɗaya sun je gurin domin shaƙatawa wannan tsautsayi ya ritsa da su. Wannan shimfiɗa ce ta wannan shirin, yanzu kuma za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. To amma gabanin mu tsunduma cikin shirin bari mu ba da wannan saƙon.
Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil ta haɗa ƙwararru masu bincike tare da ilimin kimiyyar haɗa magunguna na musulunci. Cibiyar Kashful Alil ta kafu ne tun a shekarar 1980, wanda a yanzu muka sabunta mata ragista. Shi yasa duk wanda muka bashi magani sai ya zo da godiya tare da fatan alkhairi. Muna haɗa magani ne cikin bincike tare da ilimi daga manyan littattafan magunguna na musulunci. Ina waɗanda suke cewa babu maganin cuta mai karya garkuwar jiki? To ku sani cibiyar Kashful Alil mun ba da magani kuma an warke daga wannan matsala. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazaƙuta wato quick ejaculation a larabce sur'atul qadhaf, duk muna ba da magani. Kamar masu fama da sanyin infection, STDs, gonorrhea, syphilis ko kuma genital herpes. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin bacci, muna ba da magani akan hakan. Ina masu fama da matsalar rashin haihuwa, ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka mun ba da magani akan matsalar rashin haihuwa kuma an samu ƙaruwa. Kamar waɗanda suke fama da cutar hawan jini ko ciwon hanta, hepatitis B, A ko C, duk muna ba da magani. Ina masu aikata istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam, sannan yana hana haihuwa. Sannan muna warware matsalar jinnu, sihiri, iska ko sammu. A ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta.
Sunana Abubakar Yakubu Kabir, ɗan gayan Fai, Chairman Fai, Kano State. A ƙarƙashin wannan babbar cibiyar magani ta Kashful Alil muna karɓar Fai Network a matsayin biyan kuɗin magani. Sannan muna ba da ingantaccen maganin basir na ciki kyauta ga dukkan pioneers na duniya.
Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A jihar Kano muna Zoo Road opposite Shoprite Maria Plaza, ɓangaren Lilo na yara, Shoprite saman bene. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Niger muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Kashful Alil taku ce.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. A jiya da daddare mun saka muku wani bidiyo inda aka nuna yadda wato aka kama matar da ta je ta tada bam a cikin wani titi mai suna titin Istiklal da ke babban birnin ƙasar Turkiya Istanbul, wanda ya bayi ga kashe mutum shida tare da raunata sama da mutum 80. Ba mu ce komai akan wannan bidiyo ba, amma dai mun sanya muku shi kun ga yadda dakarun 'yan sanda na ƙasar Turkiya suka kutsa cikin gidan wannan mata wanda take haya, suka kamo ta, aka kwantar da ita, aka ɗaure ta, aka fito da ita. Cikin irin salon da 'yan sanda suka shiga gidan wannan mata a wani yanayi na ƙwarewa tare da taka tsantsan irin na mayaƙa, kai ka san cewa wacce aka kai wa aka kama ɗin, wacce ta kai farmakin, wacce ake tsoron hatsarinta ce, saboda mutumin da ya je cikin taron jama'a ya ci nasara aje jakar bom ta tashi sannan ya gudu kafin abin ya haɗa da shi, dole ne ana za a kiyaye shi. Ba zai a kai masa farmaki kai tsaye ba domin jin tsoron ko don bom ɗin kada ya tada, ko wasu makamai, ko kuma akwai wasu dakaru na ta'addanci da ke tare da ita suke bata kariya. Hakan ce sa 'yan sandan Turkiyya suka shiga a wannan yanayin suka kama wannan mata kamar yadda kuke gani, kanta ba ɗan kwali, kuma yadda hotunan ta suka nuna ta ci wahala, an dake ta, ta sha wahala, kuma ita kanta tana cikin tashin hankali mai girma. To yanzu kuma muna tafa da bidiyon yadda ita wannan mata ta tada bam. Kamar yadda muka bayyana muku a shirin da muka gabata muku a jiya da yamma cewa mahukuntan ƙasar Turkiyya, musamman ministan harkokin wajen ƙasar, ya bayyana cewa sun yi amfani da kyamarorin ɓoye, wato CCTV kyamara har guda 1,200. Duka waɗannan kyamarorin sun ɗauki hotonta daidai lokacin da ta shiga. Haka har ma shigowar ta ƙasar, kyamarorin sun nuna yadda ta fito ta Afrin ta shigo ainihin wato ko cikin Turkiya ta haramtacciyar hanya. To duk sun samu waɗannan bayanan. To amma matsalar lokacin, me yasa ba a kama ta a lokacin da take shigowa ba? Domin ba a sani ba. Ba a sani ba. Dama irin wannan idan ya faru, ita kyamara takan ɗauki komai da komai ne, kowa ma tana iya ɗauka. To in dai ba zama aka yi na musamman domin ban diddigi akan abin ba, to zai wahala dama a lokacin a iya hango wani a lokacin da yake yin wannan. Sai dai in wani abu ne ya fito fili wanda wataƙila wata na'ura za ta iya haska wannan abin ko ta nuna danja ko kuma wani zargi ya biyo baya, sai a zauna zaman bincike. To amma ba haka ba, dama ganin mutum a irin wannan yanayin da ya shigo zai wahala. To amma bayan abu ya faru, in aka zo bincike ba za a sha wahala wajen gano shi ba, domin za a amfani da location ɗin da abin ya faru, sannan an ga wanda ya faru a fara bibiyar ta ya aka ya shigo da sauransu. To wannan mata, kamar yadda kyamarorin suka nuna, ta shigo sanye da kayan sojoji a jikinta, uniform ne na ma'aikata a jikinta, kamar ta yi ɓadda kama ne, ta saje da ma'aikatan wajen, ta sa irin uniform ɗinsu. Sannan ta zo ta ainihin wato ko zauna a wani guri, kamar yadda za ku gani a cikin bidiyon. An ce ta shigo ne da misalin ƙarfe wato 4:10 na yamma, kaga bayan sallar la'asar da kaɗan kenan, ƙarfe 4:10 na yamma. Sannan kuma ta zuwa ƙarfe 4:13 ta tashi daga wajen, wato duka zama minti 3 ta yi daga ta bar jakar a wajen. To bayan ta bar jaka a wajen, ta tabbatar da cewa wannan jakar bam da take tare da ita ta kusa tashi. To ta tabbata ɗan daƙiƙu ne suka rage, sai ta gudu. Kamar yadda bidiyon zai nuna muku, ita tana gudu don kada abin ya ritsa da ita. Allah sarki, za ku ga yadda mutane suke ta kai komo a wajen, ba su san me ke shirin faruwa ba. To bayan ta ajiye wannan jaka, ta tabbatar da cewa bam ɗin ya kusan tashi, sai ta gudu. Kamar da kuke gani a cikin wannan hoto, an ɗauka ne a daidai lokacin da take gudu ta zo wuce wannan matar. Ita kuma ta gafala ta kusa da ita, ba abin da ya dame ta, kamar wata takarda ce ko waya take duba. Kuka duba cikin bidiyon za ku ga mafi yawan mutanen gurin, ko mu ce wasu daga ciki da suke giftawa, za ku ga suna tafiya suna duba waya. A bisa ɗabi'an mutane yanzu ba a iya haƙura da wayar hannu hatta a hanya, za ga ana tafiya ana lallatsa waya.
Duk ba su san musibar da take shirin faruwa ba. Bari ku ga bidiyon yadda ita wannan mata ta gudu. Idan kuka duba bidiyon, za ku ga yadda wasu suka fara ankarewa. Yanzu anan ku duba ku gani, wannan ya janye kamar mahaifiyarsa ce suke tafiya, ya fahimci ba lafiya sai ba ta hanya ya ci gaba da yin wayarsa.
Yayin da wancan shi kuma wannan mai jan rigar wayarsa ce ta dame shi,
Kun gani ko? Saboda gafala irin ta mutane ko kuma sakamakon shi tashin bam ɗin a ƙasarsu, musamman a irin wannan yanayi ɗin, abu ne da ya yi musu nisa. Amma idan a wasu guraren ne da irin waɗannan fitintunin suka faru da yawa, to aka ga mutum yana gudu, to kowa zai fara tunanin wani abu na faruwa ya ta kansa. Amma su an ce kamar da mahukuntan ƙasar suka bayyana, sama da shekaru 6 rabon da su ga hari irin wannan a cikin ƙasarsu. Ko da dai wasu hare-hare sun faru, amma hari mai muni irin wannan na ƙunar baƙin wake a cikin taron jama'a, sun ce rabonsu da su ga irinsa kusan shekaru 6 kenan, kuma shi ne ma mafi muni a cikin shekaru baya da shekaru 6 ɗin wanda suka gani a cikin ƙasa ɗin. To wannan shine abin da ya wakana, kuma jami'an tsaro sun yi amfani da waɗannan bidiyoyin ne wajen kama ita wannan mata. Allah ya ƙara tonawa masu irin wannan mugun abu asiri. To za mu yi nazari game da wannan batu ta fuskoki guda biyu. Na ɗaya, ita macen da ta yi wannan, me yasa masu ƙunar baƙin wake suke son yin amfani da mata a wannan lokacin wajen zartar da irin waɗannan ayyukan na ta'addanci? Abu na biyu, wani hukunci gwamnatin ƙasar Turkiyya za ta yanke wannan matar? Dole ne a yi nazari game da abubuwan nan saboda muhimmancinsu. Amma game da yin amfani da mata wajen yin ta'addanci, wannan manazarta masana a kan fannin kai hare-hare sun tabbatar da cewa wani salo ne da wasu daga cikin maƙiya suka ƙirƙiro a ƙarshe-ƙarshe. Duk waɗanda ake tuhuma da samar da ƙungiyoyin ta'addanci daga cikin manyan ƙasashe sukan horar da waɗanda suke so su ɓatawa tunani da irin wannan salon yin amfani da mata da ƙananan yara wajen kai farmaki. Ba a san wannan salon ba sai ta hanyar 'yan ta'addar da ƙasashe masu son tada hatsaniya a duniya domin wata manufa ta neman kuɗi ko mamaya suka ƙirƙiro, su suka samo da wannan salo ɗin. To wannan ya ƙara ƙarfafar zargin da ake cewa waɗannan Kurdawa ɗin suna samun taimako, suna samun reno ne daga wasu manyan ƙasashe. Abin da zai ƙara tabbatar maka da hakan shine ayyukan ta'addancin da suka faru a Najeriya. Suwa aka zarga da samar da ayyukan ta'addanci, suwa suka ɗaure wa 'yan ta'adda masu rajin jihadi gindi a Najeriya suka zama sun samu kafuwa. Sau nawa sojoji suka kai farmaki a Najeriya a cikin dazuka, haka a Nijar aka kama fararen fata a cikin sansanin 'yan ta'adda. Daga ina suke zuwa? Me suke kai fararen fata ake samun Turawa a cikin sansanin 'yan ta'adda? Me yake kai su idan ba tallafi suke samu ba? Mafi girman dalilin da yasa suke amfani da mata wajen kai har-haren su, kuma matan sai kaga an ɗauko wani ɗan hijabi an yafa musu, shine yunƙurin su na ɓata addinin Musulunci. Akwai manufa ta ɓata addinin Musulunci ciki da waje, a nuna cewa Musulunci kamar ta'addanci ne. Shi yasa duk waɗanda za su je su kai hari irin wannan, za a yi ƙoƙari bayan an raini tunaninsu sai kuma a ce to su sanya hijabi. Shi yasa ita kanta wannan za ka ta ɗauki wani ɗan hijabi ta yafa a kanta. Allah ya mana maganin maƙiya a duk inda suke. To amma game da hukuncin da ƙasar Turkiyya za ta iya yankewa game da ita wannan mata da ta aikata wannan abu, a zahirin yadda ka ga 'yan sanda sun je sun daƙo mota, kuma da alama ta ci duka, an wulaƙanta ta, kuma yadda kake gani ba 'yar ƙasa ba ce, ba uwa ce, tunda yadda bayani suka nuna ita 'yar ƙasar Siriya. Kawo kuwa dole hankali zai raja ga cewa za a yi mata horo mai tsanani a matsayinta na wacce ba 'yar ƙasa ba, ta zo ta kashe 'yan ƙasa, ta jikkata, ta raunata wasu, ta cire aminci daga cikin ƙasar. To amma bisa yanda dokar wato ƙasar Turkiyya take a tsarin mulkin Turkiyya, constitution na Turkiyya, abin takaici, abin ban haushi, wani abu ne na rashin kyautawa wanda yake faruwa hatta a ƙasar mu Najeriya, abin bai muni irin haka ba, bai kai haka muni ba. Mu a Najeriya yadda ake, idan aka samu mutum ya yi kisan kai irin wannan, to za a zo a ɗaure mutum, za a kai shi kotu, ƙarshe za a yanke masa hukuncin kisa. Idan aka yanke wannan hukuncin kisa, matsalar da muke fuskanta shine rashin yin wato zartarwa ɗin a bainar jama'a. To amma su Turkiya lalacewar tasu ta wuce tamu. Bayan an kama wanda ya kisan kai irin wannan, aka je aka ɗaure shi, to fa prison ɗin da za a ɗaure shi ba irin prison ɗin ba bace wacce mutum zai ke fuskantar horo mai tsanani ko wani abu, a'a, guri ne amintacce, guri ne da yake ɗauke da kayayyakin alatu da yawa na rayuwa. Ko da bai samu komai da komai irin wanda zai rayu a cikin gidansa ba, to amma dai yana da gado, yana da lafiyayyen banɗaki, yana da talabijin da zai kallo da abubuwa, sannan kuma za a riƙa bashi abinci lafiyayye mai gina jiki, A wannan gurin kaga wannan ƙarshen lalacewa kenan. An ƙara ɗaurewa masu kisan kai gindi. To bayan nan, abin da yake da hatsarin, yake da ban haushin a cikin abin shine yadda gwamnatin ƙasar Turkiya za ta zo, wanda aka kashe ɗin, abin da ya bari na dukiya, to akwai harajin gado da za ta karɓa. Wannan harajin gado ɗin, abin haushi, wai abin da yasa za a karɓa da wannan harajin gadon da za a saka a cikin dukiyar da za a kula da wannan wanda ya kisan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Za a saka a cikin dukiyar da da ita za a yi amfani wajen ba da kulawa ga shi wannan ɗaurarren, tunda dai ta dalilin wanda aka kashe ɗin nan aka ɗaure shi. To dole daga cikin dukiyar da ya bari za a ɗauki nauyin kula da shi. Ko da dai bai bar abin da 100% zai ɗauki, to amma dai za a ba da wani kaso. An ce za a ɗauki wani kaso daga cikin dukiyarsa, za a zuba a cikin baitul mali a matsayin dukiyar da za a riƙa cira ana kula da wannan mamaci. Ba shakka wannan ƙarshen rashin kyautawa ne kuma zalunci ne mai girma. Wacce ta zo ta kashe mutane, ku duba ku gani, an kashe mutane da yawa. Mutanen da ba su ji ba, ba su gani ba, da yawa hanya ce ta zo wucewa da su, wasu suna zaune kawai wata ta zo ta sa bam ta kashe su, ta raunata wasu. Amma ƙarshe hukuncin da za a yi mata a ƙasar Turkiyya bai wuce wannan ba. Allahumma illa ko wani dalili na siyasa cewa ita ba 'yar ƙasa ba ce, 'yan ta'adda ne, a yi mata wani hukuncin. To amma tunda har ka ji masana sun yi wannan jawabin da na ambata maka, to ya tabbata cewa ko da sun kama 'yan ta'adda, hukuncin da suke musu baya wuce wannan. To abin tambaya, me yasa Turkiyya ta yi wannan hukuncin? Me yasa constitution ɗin Turkiyya tafi haka? Saboda 'yan Turkiyya constitution ɗinsu ya tafi ne akan tsarin, wato wani tsari ne na Faransawa, wani tsari ne na 'yan gurguzun Faransa wanda ake cewa wato leftism. Akwai lokacin da aka yi juyin juya hali a Faransa, an samu saɓani tsakanin 'yan ƙasar Faransa akan a wani tsari za a tafi, a tafi akan tsarin gurguzu ko a tafi akan tsari na hujja jari, jari hujja. Wanda suka tafi akan tsarin wato ainihin tsarin gurguzu su aka kira da suna leftist. Wannan leftist suna da tsari irin wannan daidaita mutane bai ɗaya, kamar da ku sani tsarin 'yan gurguzu kenan. To daga cikin tsare-tsaren su akwai irin wannan tsarin: idan mutum ya kashe mutum, za a kama shi a ɗaure, amma kuma daga dukiyar wanda aka kashe ɗin cikin gado za a cira a riƙa biyan, a riƙa kula da wannan ɗauraren. Kaga ƙarshen asara kenan. Mutum ya zalunce ka, ya kashe ka, amma kuma ƙarshe kai za ka ɗauki nauyin daga dukiyar ka, kai ne za ka ɗauki nauyin kula da shi da ciyarwarsa da shayarwarsa. Sannan in baka da shi, kai baka bar komai ba, to dangin ka su za su, daga su za a karɓi wannan harajin a je a kula da wancan. Kaga kenan an dadatta, an fifita wanda yake son kai akan wanda aka kashe. Wannan sharri ne mai girma wanda Faransawa su suka fara zuwa da shi. To ba mamaki duk irin waɗannan abubuwan idan ƙasashen musulmai suka raja akan Turawa suke tafiya akan tsare-tsaren su, ba abin mamaki ba ne idan sun ɗauki irin wannan mummunan abin sun tafi akai. Me yasa na ce ba abin mamaki ba ne? Saboda Ubangiji Subhanahu wataala yana ta gaya mana idan muka bi su za mu bata. Allah na cewa la yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yaƙa ku har sai sun sa kun yarda idan za su iya. To kaga kenan haka ka'ida take. Allah ya cewa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya jibinci lamarin su to yana cikin su. To wannan shine zamiyar da ƙasar Turkiyya ta samu, kuma wannan shine ya janyo a ƙasar ya zama da ran ɗan adam bashi da daraja, bashi da kima. Domin wani ma talauci ne in ya ishe shi zai ga gwanda ya kashe mutum a ɗaure shi kuma a kai shi gunda za a kula da shi, a bashi ciyarwa, a ciyar da shi, a shayar da shi. Allah ka kama da ƙarshen waɗannan tsare-tsaren na zalunci a duniya. Abin ban haushi, Faransa wacce ta kawo tsarin ita kuma ta tafiya a kai, amma dai ta ƙyale 'yan gurguzu suna tafiya akan tsarin, kuma ta baza manufar a duniya. 'Yan gurguzun duniya sun tafi a kai ba tare da sun fuskanci tsangwama ko kyara ko ci musu sabula hatta daga Majalisar Ɗinkin Duniya akan wannan tsarin cewa tsari ne na zalunci ba. Na'am, an samu wata wato ko an samu wasu, me za mu ce, wasu ƙalubale daga Amurka. Ƙasar Amurka, Washington DC sun taɓa sukar abin, sun taɓa sukar wannan tsarin, amma da ƙarshe dai haka suka ƙyale abin ya ci gaba da tafiya har zuwa yanzu. To a ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala da ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya mana maganin fitintunu manya da ƙanana, na zahiri da na baɗini, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.